Daidai gwargwadon halinka, daidai gwargwadon yadda za ka iya. Ba a ce ka takura ma kanka ba, ba a ce ka kuma tauye ta ba ita. Sannan maganan 50-50, mata na korafin ana zaluntar sun ana maganan 50-50, kashi 50 na hidimar gida, a ce a'a, miji zai, ko kuma wata zaka ga mijin ke siyan kayayyakin abinci, ya biya kuɗin makaranta, ya biya kuɗin haya. Ita kawai abin da ya ce ta dinga yi shine cefane. Cefane kuma wanda cefanen nan kila a cikin kayayyakin abincin da ya siya, ya siya su magi, su gishiri, su omo da sauransu, ɗan tumatir ne dai da sauransu da za ta siya. Sai ka ji ana ta raki, ana ta menene. A nan kuma ba a yi ma maza adalci ba gaskiya. Idan har namiji zai iya barin ki ki fita kasuwa ki je ki nema, to ya kamata ki san ke ma wani hidima da za ki ɗauke mishi, ko da ba duka ba. Ƙila in kin ga daidai samun ki, za ki iya ɗauke mai sabulun wanka ne da sabulun wanki, ko a'a, kuɗin cefanen ne, ɗan su tumatir, tarugu, ɗan nama. A'a, idan kuma samun ki ya kai ga za ku iya yin 50-50 ɗin, idan kun yi, ai ba laifi ba ne, saboda a ƙarƙashin shi kike, ya bar ki kuma ki nema, tunda ya san in ya ajiye ki a gida, kila ba komi ba ne shi zai iya yi miki, ba komai ba ne shi zai iya yi miki. Amma akwai matan da suke bani mamaki. Miji ya bar ki ki fita ki nema, sai ya zama hatta ashana idan bai siyo ya kawo cikin gida ba, ranar sai ki ce ba za ki girki ba. Wanda hikiman da ya sa maza suke bari matansu su fita su nemi kuɗi ko su nemi aikin yi ko su yi wata sana'a shine a ranar da in ba ka da shi, ko in ranar da mai gida bai da shi, ke kina da abin da za ki yi. Ko in ya manta bai yi wani abu ba, baya kusa, ke kina da yanda za ki yi ki covering wannan abu. Amma sai ki ce ke a'a, ai kuɗinki kuɗinki ne. Kin manta da ke da kuɗin naki duka a ƙarƙashin shi kuke. Ya kamata mu dinga yi ma kanmu adalci, mu dinga yi ma mazan nan adalci. Ko a gidanku kake fa, ba komai ba ne iyayenka za su yi maka, amma a gidan da kake zaune a ƙarƙashin iyayen naka, in kana da sana'anka fa, ba za ka jira komi sai babanka ya yi maka ba, ba za ki jira komi sai mamanki ta yi miki ba. Haka me yasa ba za mu yi applying wannan situation ɗin a gidan miji ba? Idan kana da shi, idan kina da shi, kar ki jira komai sai miji ya yi miki. Ba wai maganar 50-50 wannan ba adalci ba ne, ba adalci ba ne, saboda ba yanda za a yi a haɗa samun mace da samun namiji. Duk da dai shi hidimar da ke kan shi ya fi wanda yake kanki yawa, tunda ke kila ke ne kawai da 'ya'yanki, shi kuma akwai ƙanni, akwai yayye, akwai iyaye da sauransu. Amma maganar 50-50, ni ina ganin ba dabara ba ne a ce a yi 50-50, sai dai za a iya taimakekeniya a tsakanin juna da a yi yarjejeniya da fahimtar juna, a samu taimakekeniya a tsakanin juna. Yau ina da shi, eh, zan yi kaza, yau bani da shi, zan yi kaza. Amma a ka'idance a ce dole dole sai kin yi kashi 50, ni ma.